Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na rana 27 ga wata na tara, shine watan Ramadan, bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam shekarunta 1400 da shekaru 41. Allah, muna ƙara yabanka, muna ƙara godiya gare ka, ka mana baiwa ta fi gaban a ƙidaya. Mun yi ta addu'a muna roƙonka ya Ubangijinmu, ka riskar da rayuwarmu Ramadan, ka amsa mana, ka ba mu ikon bauta maka kai kaɗai da ƙa'idodi na dokokin addininka. Inna dina inda Allahil Islam, lalle addini karɓaɓɓe yardaje inda Allahi, a wajen Allah, al-Islam, shine musulunci. Ka ba mu iko muka yi azumi, muna fata muna ƙauna Allah ka sa mun dace da samun daren Lailatul Qadri wajen ayyukanmu na ibada, tunda aiki ake aunawa. Kuma ga mu ka ba mu lafiya, ka ba mu ƙarin imani, ka ba mu daman karanta da littafinka mataki bayan mataki ko ina cikin ƙasa da waje. Allah, ka ba mu iko mun yi tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Allah, ka nuna mana irin baiwa da ka mana ta maluma masana addinin musulunci, limamai, masu tafsiri, masu karantarwa. Don fi sabilillah a ce a mataki na ƙasa da ƙasa, banda tsarinmu na jihohi da tsarinmu na ƙananan hukumomi da tsarinmu na rassa, a matakin ƙasa kawai bana Allah ya sake ba mu ikon tura masu tafsiri guda 533, alhamdulillahi. Kuma an je an yi tafsiri, waɗanda kuma suka cimma ajali a gurin tafsiri, Allah ya ji kansu, mun sanar da ku. Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta, Allah ya karɓi shahada. Kuma sauran gurare duka, bayan kwanan mai tafsiri ya ƙare a gurin da yake yi, take sai a canja wani kuma ya ɗora. To kun ga ranar karatu, Allah ji kan malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan malaminsa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Sun karantar da addini, Allah ya nuna. Yanzu gurin da ba a yi karatu ba, ina za ka samo malaman tafsiri haka? Ina za ka samo limamai haka? Ina za ka samo mutanen da Allah ya sa musu amincewa da yadda da Islam ɗin da ƙarfi haka? Ana buga kargo pap, sai ka nemi limami ɗaya ka rasa. Da ba ka duba, Allah mu ya tabbatar da diga-diganmu akan hanyar addininsa madaidaiciya. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma gashi a yau saba'ar wata, wato 27 ga Ramadan, kowace shekara ran nan ne malumanmu na cikin ƙasa duka muke rufewa tafsiri. Sa'ilin nan kuma waɗanda suka tafi ƙasashen waje su kuma tun rana 25 ake cewa to su su rufe su koma gida saboda nisan hanya. To nan kuma gurin da ni nake yi sai ranar jajibera muke rufewa, insha Allah, kuma banan ma haka ne. To karatunmu kuma na yau bayan mun kammala shi, to akwai tsarinmu na rabon zakka wanda in Allah ya yarda za mu yi shi yau. Inda ma za ka dubi yadda yanayin duniya take ciki, ka ce to bana ku an samu koda 5,000. To koda 5,000 ɗin aka samu, za a rasa wanda zai karɓi 5,000 ɗin da an bashi? Yawa, ai da babu fa gara ba daɗi. Kuma muna yabawa attajirai da su ma'aikatar karɓar zakka su sa'i, Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara taimako. Wannan irin baiwa da Allah ya mana a cikin wannan lokaci mai matsaloli, inda Yahudu, Nasara, munafukan musulmi suke ta yaƙi, har raba kuɗi suke, a kaiwa liman wane ya daina juma'a, a kaiwa wane wane ya daina ashan. Amma fa wai ne wannan, ba ni da tabbas. Allah ya sa ba a yi hakan ba. Don kasa wanda ya ce ina fataucin bayar da kuɗi kar a yi sallar juma'a, kar a yi ashan, gaskiya akwai buƙata a ƙara wa'azi, don in ba duniya da ƙiyama. Kuma wanda dai ya je gaban Allah ya tsaya yana mai hana sallah, mai hana ashan, to ya kaɗe. Allah ya kiyaye mu. Kuma muna roƙonka Ubangiji ka ba mu iko, ka buɗe mana haramaini ya Allah, ka buɗe mana masallatanmu na Juma'a da sauran masallatai inda duk aka nuna musu fin ƙarfi. Allah ka buɗe su. Allah ka buɗe mana gidajenmu. Allah ka buɗe mana hanyoyinmu. Allah ka ƙara wa shugabanninmu na kowace ƙasa ta musulunci ƙarfi, ya zamanto ana bin kundin tsarin mulkin ƙasashen. Kada NGO na Turawa su ƙwace mulki na duniya duka, a riƙa kama mutum ba inda za a kai shi majalisa alƙali a samu hujja ta hukumta shi. Dan zuwa wanda ya zo yana yadda ki mutum aka ce menene, aka ce a yayi sallah ne. Kana jin ko a shari'a Turawa wani joji ne zai samu hujjar da zai hukunta mai sallah? Sai dai ya ce an yi din. To wa za a gaya? Wato wanda ya sa a yi sallah kenan za a ce an yi din din. Kaga wanda ya ce an yi din, to da wanda ya sa sallah yake. Mu kan ai masu bi ne. To Allah ka buɗe mana, ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu, ka ƙara musu fahimtar imani wajibi ne, bin dokar Allah wajiba ce. Allah ka kiyaye mana ɓatan kai gaba ɗayanmu. Allah ka sa mana son juna da tausayin juna. Kuma abin da Yahudu da Nasara suke so shine ai ta faɗa tsakanin shugabanni da talakawa. To jama'a, mu in an tashi rigingimun faɗa kan mu sa namu. Yawa, mu roƙi Allah kar ya kawo faɗan. Yawa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana kashe jiya ya doka wace isar mana daga Allah, ya ce la tatamannau liqa al'adu, kar ku yi burin arangama da saduwa da abokan gaba a fagen daga. Ba ma wai kar ku yi aikin yin hakan ba kaɗai. Wasu alullah al'afiya, ku roƙi Allah ya ba mu lafiya, ya zaman lafiya. Kaga tsarin musulmi kenan. Da inda fitina take mu ba ma santa, ba ma fata ta faru. Muna roƙon Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Wanda suke da wata muguwar manufa, Ubangiji ka ɗaure su da jijiyar jikinsu. Allah kar ka ba su sa'ar jefa fitina a ƙasashe. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. To kun ga a cikin Suratul Shu'ara jiya mun zo kan wato aya ta 31, inda da Fir'auna ya nemi cewa a zo a yi rigima da Annabi Musa, kar a yadda da wa'azin da Allah ya aiko shi. Sai Annabi Musa ya gaya masa inda Allah ya ba da bayani, sai ya ce, ƙala, Annabi Musa ya ce, awalau ji'ituka bi shay'in mubin, shin za ku haɗa mu da kama karya ko da mun zo muku da wani abu mai bayani da hujja? To ƙala, sai Fir'auna ya ce da shi, fati bihi in kunta mina sadiqin, to ka zo da hujjar inda ka kasance cikin masu gaskiya cewa Allah ne ya aiko ka, ya baka kuma hujjar da za mu san daga gare shi kake, to ka zo da hujjar. Hajjiya na ce, to kaga Fir'auna wancan, wato wanda na yanzu suke gado, ya fi su basira tunda ya ce a ba da hujja. To fa'alƙa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandarsa, wato ya nuna mu'ujiza daga Allah. Fa'iza hiya, sai ga sandar ta zama ita ce thu'banun mubin, wani irin kumurcin maciji a filin Allah, kowa ya gan shi ya san shi. Ɗazu-ɗazu sanda, yanzu kumurcin maciji. Waye mai ikon yin haka? Allah. Ya ce to Allah da ya aiko ni mai ikon yin komai, ka ga sandan nan gashi na jefa, gashi ya rikida ya zama maciji a bayyane. Ya kawo masa abin da bai saba ganin ba ko bai kawo ba? A gaba Madawakin Sarki ya ce,
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To kowa ya san dai hannu na ɗan adam ga irin fatar da Allah ya wa mutum, wato albashara, jiki wanda yake ba an lulluɓe shi da jawaskar gashi ko wani gashi na daban ba. To amma Annabi Musa don ya nuna mu'ujiza, wana za a yada sai ya fito da hannunsa, wato daga hannun rigarsa gefen kafaɗarsa, fa'iza hiya, sai ga hannayen na Annabi Musa bai a farasat linazirin, ga wanda ya duba hannun sai ya gan shi kawai yana yaleli, bai ga wani abu wanda yake mai haske da fari kaman wannan ba. Jama'a, in ba Allah ba zai mai da fatar jikin mutum ta zamanto tana yalyali tana kyalli? Sai Allah. Har yanzu ya bashi mu'jiza cewa Allah da ya aiko ni isar da saƙon nan ya mai da ni manzo, shi ya sa hannun nan nawa ya canja ka gan shi haka. Ci gaba.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
To da ya ce Annabi Musa ya zo da abin da zai kawo ɗin, Annabi Musa ya kawo ko bai kawo ba? To Fir'auna ba niyyar tuba, sai kuma a faɗa ɓangarorin maganganu na 'yan siyasa marasa imani, jinin Fir'auna. Ƙala, sai shi wato a Fir'auna ya sake kawo wata magana, ya ce wato inna hadha la sahirun alim, lalle wannan wallahi wani mai sihiri ne, amma a masu sihirin masani. To kaga ya ɗauke hankalin mutane daga ganin mu'ujizar, ya ce sihiri ne. Kada masu sihiri su ce kai wannan abin ya fi ƙarfin sihiri, sai ya ce a masu sihirin ma babu kamar sa, alim, masanin sihirin ne. Kai mai sihirin da baka kai shi ba, ko da ka gane ba sihiri ba ne, a'a tagwani ce. Ci gaba.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Dama tuni ƙarfin Fir'auna ya riga ya ragargaje, wato sai koma ya fito da siyasar fili, sai ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, abinda wannan mutum yake nema so yake fidda ku daga ƙasar ku. Kalmar siyasa ta shiga ko bata shiga ba? Bi sihirihi, da sihirinsa. Saboda haka shi Fir'auna ya nuna to shi ba shine wannan damuwa fa ba tasa shi kaɗai ba, fidda ku zai yi daga ƙasar ku. Fa ma za ta murun, to me za kuke ba, me kuke gani, me kuke ba da Umar, ya za a yi? To ga magana shine rabbul alamin, ai an daɗe da banata. Yazo talakawa ne ma wai za su bai shawara, to ya za a yi, ma za ta murun, me kuke ba da umarni, ya za a yi? Ina sarautar kancan ta da ci gaba.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
To duk jama'a su gaba ɗaya sun san wannan abin ya fi ƙarfin sihiri, sun yi tsit, kowa yana tunani. To tun da an mai da magana zuwa gare su, ƙwalo sai suka ce arje, ka jinkirtar da su, ka dakatar da su, ka ai garajen faɗan wani abu yanzu, ka ce ya dakata wa akhahu, da ɗan uwansa Haruna, za a ɗaga taro ba yau ba. Kai kuma idan ya yadda suka dakata ba yau za a yi wato wata gare walle ba, to wa ba'az fil madaini hashirin, kai kuma da an tsaya an sa rana, to ka tura cikin manya-manyan biranen da suke ƙarƙashin ka, hashirin, ka ce to a je a tattaro, za mu je me ake so a tattaro da ƙarfin gwamnatin Fir'auna, tunda an ɗau sabuwar rana, yau ba zai yiwu ba. Ci gaba.
يأتوك بكل سحار عليم.
Talaka suka ce tunda ka ce sihiri ne, to in ka tura manya-manyan biranenka, to a je a tattaro, ya tuka su zo maka bi kulli saharin alim, da do wani mai yawan sihiri wanda yake shi ma ɗin masani, a haɗa su a tara mar masana sihiran a buga. In ba haka ba wannan mutumin ya fi ƙarfinka kenan. Ci gaba.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
To Fir'auna ƙarfi ya ƙare, aka tambaye su Annabi Musa, to yanzu a sa rana, yau ba su shirya ba, yawa yaushe za a dawo? Aka ce a sa rana, ina za a zauna a ajiye guri, wane lokaci a ajiye lokaci. To shikenan dai Fir'auna ɗan bi ne a lokacin nan. Shikenan fa jumi'a saharatu, sai aka tattaro 'yan sihiri, 'yan dabo, 'yan baduhu, limiqati yawmin ma'lum, zuwa ga wata matsaya da wani yinin sananne, ran kaza ga watan kaza a guri kaza. A ran nan ne za su zo da nasu. Annabi Musa kuma shi da Annabi Haruna dama yanda suka zo su biyun na su kuma su zo su biyun. Ci gaba.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
To da ba da sanarwa a gaya wa talakawa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, bayan kun faɗa kuma su ma mutane a tattambaye su. Waƙila linnasu, sai aka ce da mutane, hal antum mujtami'un, shin ko za ku zo, za ku taru ɗin? Da Allah na ƙarfin Fir'auna kuma yanzu an koma kuma talakawan yake rarrashi, to in an zo ranar za a zo, dan shi wannan al'amari ya fi ƙarfinsa. Ci gaba.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Jama'a, Fir'auna da shi da securitarsa su suka ji abin da suka ji. Kasa hukuma tana da kunnuwan labarai ko? Wataƙila da suka ji jama'a duka suna ce kai, wannan abin ba sihiri ba ne.
Maganar Fir'auna ƙarya ce, ba sihiri ba ne, ana yi kas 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 kas, ana jin tsoronsa. To saboda haka aka ba da sanarwa, to a cewa mutane za su zo a ranar. Aya gaba, aya da muka karanta ta nuna wannan ko? To sannan kuma sai ya ga duk gaba ɗaya suna goyon bayan Annabi Musa da Annabi Harun, sai ce a musu kalmar siyasa. Yawwa, ya za a musu kalmar siyasa? Ya ce la'allana na tabi'u saharata, tana yiwu wa ranar in an taru ma za mu bi masu sihirin kawai. To ya san abin da talakawa suke so kenan, za a bi masu Annabi Musa da Haruna, kuma shi yana kira su masu sihiri. Ya ce la'alla na tabi'u saharata, wa la'alla mu za mu bi masu sihirin dan su zo kenan. Ya ce in Kano humul ghalibin, in dai su suka yi nasara a kanmu. Kaga shi da kansa bai ba kansa nasara ba. Da na ƙarfin can na Fir'auna ba shi ba dalilinsa. Talakawan ma kafin su zo sai da aka rarrashe su, da aka rarrashe su kuma sai da aka ce musu in fa sun yi nasara da shi da su duk za a bi masu wannan isar da saƙo wanda ya kira su a sahara. Ci gaba.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To ba ya tura mutane a je birane birane birane. An ce a lokacin nan yana da birni wanda ya amsa sunan birni a ƙarƙashinsa, birni 1000. Aka je duk aka dinga yi, a yi a tace, a yi a tace, a yi a tace, sai wanda aka jinjina aka ce kai wannan kan a cikin masu sihiri shi masani ne. Aka tara masa su. To kasan shi sihiri ɗan damfara ne dama, masu sihirin nan da bokaye ko? To ka gaya wa boka neman kuɗi, ka gaya wa ɗan damfara maganan neman kuɗi. To da aka tara masu sihiri an zo gurin da za a buga. Falamma ja a saharatu, lokacin da masu sihirin Fir'auna suka zo, to aka ce za ku shirya nan, za a yi adana, za a daidaita, yanzu ku ne za ku shiga da ku da shi. Fir'auna ya zama ɗan kallo. To ƙalu su ‘yan sihiri sai suka ce li Fir'auna, suka ce wa Fir'auna, Fir'auna, a inna lana la'ajaran, shan in mun ci wannan nasara za ka biya ne? Yawa, ko kawai mu zo mu yi wannan aikin a tashi kai ka ci abin nan baka kawo kuɗi ba. Da haka daren da za a yi wato wata harƙalla, to in ka leƙa can ciki akwai kuɗi. Yawa, sai suka ce wato ƙalu li Fir'aun, suka ce da Fir'auna, a inna lana la'ajran, shin tabban muna da wani kuɗi lada da za a bamu in kunna na hannun ghalibin, in dai muka zama mu muka yi galaba, in ce ko za a biya. To an gindaya wa Fir'auna dokar 'yan sihiri, mu ji me zai ce, ko zai nuna ƙarfin mulki ya ce dole ku yi. A gaba Ubangiji ya ce,
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Ai ba wata ja in ja. Ƙala sai Fir'auna ya ce na'am, eh da za a biya, ba ma biya kawai ba, wa innakum tabbas kuɗin nan idan in har aka yi nasara laminal muqarrabin, ku ne na kusa da shugaban ƙasa, ku ne ministoci, za a ba da kuɗi, ku ne kuma na kusa da babba. Ci gaba.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Faja almiqat, sai lokacin ya zo, wa hadara Musa wa Fir'aun, Annabi Musa ya zo, Fir'auna ya zo, wa mala'uhu da su kuma majalisunsa duka aka taru, gwamnati ta haɗu, wasu haratu kuma 'yan dabansu duk sun haɗu.
Wal jamahir, da talakawan gari. Yawa, wato almunhashidun wanda aka tattaro su min mahadarin wahidin, aka ce gurin za a halatta gu ɗaya lil muqarana, a gwada a buga a gani, baina al-mu'jiza wa baina sihir, tsakanin mu'jizar da Allah ya baiwa Annabi Musa da Harun da sihirin 'yan dabo, a buga a gani. Wa bainal haqqi wal batil, a dada fito ma da magana fili, a buga tsakanin gaskiya da ƙarya a gani. Qala lahum Musa, an gama haɗuwa, masu ihu na ihu, zabiya na tada murya, ana kaza kaza, ana rikita hankalin mutane. Sai to yanzu za a fara. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce da su, suka ce to su ne za su fara gwadawa ko shi? Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce da su, ba da ma qalu lahu, bayan abin da suka ce da shi, in ma an tulqiya, ko ka fara jefawa, wa in ma an nakuna nahnu mulqin, ko mu zama mu za mu fara jefawa. Sai Annabi Musa ya ce alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da yake ku ne masu jefa shi, ku jefa. To kaga ni mai gaskiya ba magana fargaba, ba wani cewa ɗauki shi zai fara, ko ɗin nan da abin da za ku yi ku gama. Shikenan, ba an ba su su fara ba. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Ta da aka ce su jefa, shikenan, fa'alƙau, Allah sai ce sai suka jefa wato hibalahum, igiyoyinsu. Ashe ba maciji ba ne, igiyoyi ne. Allah ya tona asirai, ce suka jefa igiyoyinsu. Dama igiya ce aka yi mata zane, aka yi mata tuka murɗa-murɗa, aka shafe ta da wa'yansu irin madda masu kauri, aka sa mata zaiba. In ta ji rana ta motsa abin daga ciki da waje, ta nan gagar, kamar yadda dai yar bebin nan suke yi yanzu. Yar bebi ta ji batir, ba wacce take fita a guje. Yauwa, to sai suka sa mata irin wayannan abubuwa ɗin nan. Wa alqauhi balam, sai suka jefa igiyoyinsu, wa isiyahum, da kuma sandunansu za su jefa. Wa qalu, sai suka ce bi izzati fir'auna, za su jefa da buwayar fir'auna. Suka ce da buwayar fir'auna, inna la nahnu al-ghalibun, lalle mu wallahi mu za mu galaba. To ina izza fir'auna, tunda ba ku yadda ma kun fara ba, sai da kuka yadda wajewa da shi, ina da wata izza za a yi wannan da shi ne? To ci gaba.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Suka cika fili da macizan ƙarya, kowanne ya ji zai baya abun nan yana fasa kai yana kaza, talakawa ana ja da baya, masaka tsinke a gurin sai jefi jefi. Daga zo ne suna daga hankalin wanda bai san yadda aka yi ba. Ta falqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandarsa. To a ranar nan sandar Annabi Musa ba ta fito da girma irin na kumurci ba, sai ta zama ɗan siririn maciji. Yawa, ya ta samu ƙaton macijin dabo, ya ta sa shi a gaba, in ta je tana riga tana ritsa shi, ta lankwame so sai ciki, ko ba za a ga kumburi ba a cikin. Sai ta sa wani a gaba soko, sai ta lankwame. Sai ga wannan sanda ta Annabi Musa ta zama wani maciji. Faizahiya ta laƙafu, sai ga ta tana lallan kwame ma ya fi kun abin da suka yi na dabo na ƙarya. Kan ka je mai na wannan aiki fili kabba sauran maciji ɗaya babu, ita kuma ba ta ƙara ƙiba ba, kuma tana zaro harshe tana laye ko da saura. Ci gaba.
فألقي السحرة ساجدين.
Jama'a, da wanda ya san abu da wanda bai sani ba, wane ne zai fi mamaki? To gwanayen masu sihirin nan, su da suka ga abin, su suka san tabbas wannan ba sihiri ba ne. Sai ga igiya ba sauran ɗaya macijin ƙarya, ba sauran ɗaya cikin macijin gaskiya na mu'ujiza, ko tashi bai yi ba. Ba kuwa macijin da aka yi wahala ana jansa, ana ja ƙiƙiƙa kafin a haɗiya, sukub lankwamewa. Fa'ulƙiya saratu sajidin, da tunanin da Allah ya ba da abin, sai aka kayar da su masu sihirin kawai sajidin, kowa kan ya farga sai ya yi sujada ga Allah. Duka sai suka yi sujada ga Allah. Saboda wanda sun san ƙarya ne kawai, gara kowa ya koma ga Allah kada ya halaka. Allah sa masu hana sallah su tuba. Ci gaba.
So time sun ce lokaci yayi.
To tunda muka zo sajidin an kada 'yan dabo, Allah ka kayar mana da na zamaninmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwamitin sa'i, idan sa'in ya faɗi magana da zai faɗa ya gabatar, mu ji wanda za su yi su karanta. Allah ya maimaita mana. Sannan kuma mu sai mun yi na yau, za mu ci gaba da yi har ranar jajibiyar in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon maka Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka. Wannan karantarwa mai tsada da Allah ya ba mu ita, muna roƙon Allah ya ƙara tasirantar da ita cikin zuciyoyinmu, ya sa ta zan dalilin ƙarin imani gare mu. Waɗanda ba musulmi ba, Allah ya sa ta zan dalilin musuluntarsu. Waɗanda suke munafikai, Allah ya sa karantar wannan ta zan dalilin barin munafircinsu. Waɗanda suke mushrikai, Allah ya sa karantar wannan ta zan dalilin barin shirkarsu. Waɗanda ba su ba da haɗin kai yadda musulunci ya ce, Allah ya sa karantar wannan ta zan dalilin da za su ba da haɗin kai. Allah ya ƙara mana shirya. Malam, Allah ya baka lada, Allah ya baka lada, Allah ya baka lada. To kamar yadda muka saba, akramakumullah, Allah ya ma baiwa da yawa ƙwarai da gaske. Ka kakkafa kwamitoci daban-daban iri-iri. Kowane kwamiti aka duba sai a ga Allah ya baka dacewa wajen kafa shi. Ciki akwai kwamitin matasa. Allah ya sanya albarka ga wannan kwamiti na matasa, ƙwarai suna aiki malam, Allah ya ƙara musu albarka. Akwai kwamitin na 'yan social media, lallai suna aiki, Allah ya gabata malam, Allah ya ƙara musu albarka. Akwai kwamitoci dai suna da yawa, tunda ba cikakken lokaci ba sai an faɗe su duka ba. To akwai wannan kwamiti na sa'i wanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddare ka da kafawa. Allah ya sanya wa wannan kwamiti albarka ƙwarai da gaske malam, kana samun addu'o'in alkhairi daga bayan Allah, maza da mata, yara da manya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, yadda kake shigar da farin ciki cikin zuciyoyin musulmi, kai ma Allah ya faranta ma zuciyarka. Yadda kake tausaya musulmi maza da mata, yara da manya da dattabai, marayu da shauransu, kai ma Allah tabaraka ta'ala ya tausaya maka. Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya musu rahama, Allah ya sa mutuwarsu ta zama hutu gare su. Zuri'arka Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata shirya. To bayan waɗannan addu'o'i, akan hukumar lawa, kamar yadda aka saba kowace shekara in Allah ya yarda, ɗaya daga cikin 'yan majalisar sa'i wanda shine mataimakin national director da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Alhaji Ibrahim Shu'aib Ishaqa, shi yake karanta mana abubuwan da aka samu da yadda rabon ya kasance. To malam, in ba don taimakon Allah ba, ai bana ba wanda ya tsammanin ma za a samu wannan.
Jama'a, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ai kowa ya san halin da duniyar yau take ciki, musamman mu nan Najeriya. To amma da yake ƙungiyar nan Allah ya mata albarka kuma ya danka ta a hannunka ƙarƙashin jagorancin da Allah tabaraka ta'ala ya baka, kai kuma Allah tabaraka ta'ala ya sanya maka gaskiya da amana da riƙon amana da tausayawa jama'a, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya azurta ka da ma'aikata irin su ma'aji na ƙasa baki ɗaya, hafizan Alƙur'ani, dattijan ƙwarai, Hafiz Bala Idris. Waɗannan bayan Allah, akramakumullahu, wallahi malam, kayi nasarar samun ma'aikata na Allah da Annabi waɗanda suke masu gaskiya, masu amana, masu tsoron Allah.
Na saka da alheri.
Harkar dukiya kowa ya santa, ko da can ballantana halin rayuwa irin ta yau.
Saka da alheri.
Amma wannan bawan Allah, Alarama Malam Bala Yusuf, da Bahaushe na cewa ba gara ba zago, to haka yake riƙe da dukiyar wannan ƙungiya tun zamanin marigayi na raye, haka har ma da ya bar duniya ba mu taɓa jin ya ce da shi tar ba. Haka kai kuma da Allah ya baka mu ba mu taɓa jin kace da shi tar ba. In Allah ya da sai dai mai rabawa ta raba. To muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi da shi da sauran 'yan majalisa baki ɗaya. To shi kuma wannan bawan Allah, wanda kowa ya fi saninsa da cewa Didi, in ka ce Didi duk Najeriya kowa ya san wane ne. In kuma ka so za ka faɗi ainihin girmama shi da Allah ya girmama shi, sai ka ce Baba Didi. To in ka faɗi haka to an fi ganewa ma. To yanzu Baba Didi zai karanta mana. Muna fatar Allah ya taimaka masa, ya walwala harshensa, ya ba shi muwafaka wajen karatun mu ko mu saurara mu jiya. Malam, Allah ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيئة جباية الأموال الزكاة لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة التي أسسها الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، المركز الرئيسي جوز نيجيريا. Cibiyar zakka ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Muhammad Asaniya Yahaya Jingir Hafizahullah, National Headquarters Jos, Nigeria. Aikin karɓar zakka da rabata, wato na zangon watan azumin Ramadan 1441, wanda ya daidai da 2020, Laraba 27 ga watan tara 1441, 19 ga watan biyar 2002 miladiya da 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim. Laraba 27 ga watan tara 1441, wanda ya daidai da 20 ko ga watan biyar wanda yake 2020 miladiya. Muna ƙara godiya ga maɗaukakin sarki Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna salati ga shugaban halitta Allah baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu, amin. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya wajabta wa masu imani fitar da zakkar dukiyoyinsu zuwa ga talakawa, kamar yadda ya wajabta musu tsaye da sallah, inda yake cewa wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Wannan cibiyar zakka da wakafi ta Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, wacce aka gabatar da ita shekaru 12 da suka wuce, wato 1429 zuwa 1441, wacce a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ya gabatar da tsarin jagorancin wannan cibiya a mataki na ƙasa ƙarƙashin sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wato mai tsari kamar haka.
Ƙasa, jiha, ƙaramar hukuma, reshe. Kuma dukkan waɗannan rassa na da kaso da suke tarawa kuma su raba a matakinsu a ƙarshen kowanne zango kamar haka. Ƙasa na da kaso kashi 35 cikin 100, jiha na da kaso 30 cikin 100, ƙaramar hukuma na da kaso 20 cikin 100, reshe na da kaso 15 cikin 100. Hakanan kuma wajibin dukkan waɗannan sassa ne su karantar da jama'arsu mahimmancin wannan aiki na ɗaya daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. Wannan cibiya ta ƙasa wacce aka ɗora wa sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya taimake shi, tare da 'yan majalisar sa'i. Kowane ƙarshen wato watanni 4 cibiyar na zama don raba abin da ta samu na kasan zakata kashi 35 cikin 100 ga bayin Allah kamar yadda shari'a ta ajiye. A bara, wato ƙarshen watan Ramadan na shekara 1440, wanda ya daidai da wato 2019, mun samu zakar kuɗi naira 6,135,000 kuma mun raba. Sai B, a wannan zango wato na ɗaya, wato a zango na ɗaya, a zango na ɗaya da ya gabata, wato wannan zango na cikin wannan shekara ta 1441 wanda ya daidai da 2020, wannan cibiya ta samu zakkan kayan amfanin gona na hatsi buhu 255 da kuma kuɗi naira 734,000 daga hannun bayin Allah kamar haka: A Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Malam Isa Baffa, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Bauchi, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Taraba, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Gombe, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Kebbi, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Adamawa, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Neja, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Plateau, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Nasarawa. Kuma mun raba su kamar yadda shari'a ta aji. A wannan wata na Ramadan 1441, wanda ya daidai da 2020, wannan cibiya tana farin cikin gabatar da abin da Allah ya nufa ta tara daga 'yan uwa musulmi waɗanda suka fitar da haƙƙin Allah suka aiko wannan cibiya a wannan makaranta ta tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake gabatarwa a nan Jos kamar yadda ya saba kowace shekara, kuma kamar haka. Alhaji Baba Hassan, wanda aka fi sani da Alhaji Baba Kwalkwala, cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko da 1,500,000. Sai Alhaji Aliyu Almuhab, cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko da naira 300,000 a wannan cibiya. Sai Alhaji Ismaila na Wumfi, cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko wannan makaranta naira 530,000.
Allah saka da alheri.
Sai Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Kaduna ta aiko wannan cibiya naira 40,000.
Allah saka da alheri.
Sai Alhaji Kasimu Barkin Ladi, cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko wannan cibiya naira 50,000.
Allah saka da alheri.
Sai Alhaji Idris Mai Dalma, cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko wannan makaranta naira 70,000.
Allah saka da alheri.
Sai Barista Mala Aliyu Alhassan Sange, sakataren majalisar malamai ta ƙasa, cikin haƙƙin Allah da ya cire na zakkar dabbobi ya aiko da saniya ɗaya.
Allah saka da alheri.
Jimlar abin da muka samu a bana, daidai ruwa daidai gari, naira 2,440,000.
Allah saka.
Allah ya sanya musu albarka.
Amin.
Ga kuma yadda aka wato rabata. Sashi na farko shine A, Malam Aliyu Sarkin Mangu, Malam Aliyasau Sarkin Mangu, naira 5,000. Sai Malam Yusuf Sa'id Jasus, naira 5,000. Sai Malam Mato Mai Shago, naira 5,000.
Sai Malam Sani mai magani ₦5,000, Malam Murtala Muhammad Jasus ₦5,000, Malam Awal Sa'id ₦5,000, Malam Abdulrahman mai wuyarin ₦5,000, Malam Abdullahi Ladanin 'yan taya ₦5,000, Malam Nasiru Ladanin 'yan taya ₦5,000, Malam Mustapha mai wanke mota ₦5,000, Malam Abubakar Jibrin ₦5,000, Malam Musa mai shayi ₦5,000, Shugaba Isa Gai ₦5,000, Malam Sani Injiniya ₦5,000, Malam Ishaq Kemaratu ₦5,000, Malam Abubakar Kemaratiri ₦5,000, Shugaba Ubale ₦5,000, Malam Adam Bagoburi ₦5,000, Malam Idris mai manja ₦5,000, Malam Adamu Goyon Bona ₦5,000, Malam Abdullahi Ibrahim ₦5,000, Malam Usman mai ruwa ₦5,000, Malama Talatu Unguwarimi ₦5,000, Alhaji Yahaya Unguwarimi ₦5,000, Malam Abdullahi mai tumatir ₦5,000, Malam Abdulkarim mai goro ₦5,000, Malam Shu'aibu Kilina ₦5,000, Malam Awal Abdullahi Kilina ₦5,000, Malam Aliyu Agaji ₦5,000, Malam Sani Agaji ₦5,000, Malam Alhassan Sadawa ₦5,000, Malam Sagiru Sunusi ₦5,000, Malam Yusuf mai gidan sama ₦5,000, Malam Sagiru Kafinta ₦5,000, Malam Coach Ɗanlami ₦5,000, Malam Baba Karami Sarkin Mangu ₦5,000, Malam Hamza Muhammad Abubakar ₦5,000, Malam Ali mai gyaran wuta ₦5,000. Malam Sani Limamin Ungorogo ₦5,000, Baba Mai Lemo ₦5,000, Hisham Ibrahim Sha'ibu ₦5,000, sai Malama Hawwa'u Adamu Gadar Sogai ₦5,000, Malam Jafar Idris ₦5,000, Malam Sa'id Idris ₦5,000, Malam Ibrahim Adamu mai gadin masallacin 'yan taya ₦5,000, Malam Idris Muhammad mai kula da janareto ₦5,000, Malama Inna Bidda 'yan taya ₦5,000, Malam Ibrahim Zakariya ₦5,000, Malam Idris Abdullahi Sange ₦5,000, Malam Mu'azzam Abubakar ₦5,000, Malam Ibrahim Iro na Alhaji Azare ₦5,000, Malam Dahiru Imam ₦5,000, Malam Isa Hassan masallacin Idi ₦5,000, Malam Sale Abdullahi ₦5,000, Malam Ibrahim mai kwado da linzami ₦5,000, Malam Bala Sabon Layi ₦5,000, Malam Rabi'u Salihu masallacin Idi ₦5,000, Malam Yahaya Idris ₦5,000, Malam Shu'aibu Abdullahi Ungorogo ₦5,000, Malam Abdullahi M Tumatur ₦5,000, Malam Jibrin Wanzam ₦5,000, Malam Usman Mai Ɗori masallacin Idi ₦5,000, Malam Musa Labaram ₦5,000, Malam Yakubu Ladanin 'yan taya ₦5,000, Malam Ibrahim Yahaya ₦5,000, Malam Abubakar Kunde ₦5,000, Malam Abdullahi Headmaster masallacin Idi ₦5,000, Malam Muhammad Fari direban Union ₦5,000, Alhaji Yusuf Shu'aibu ₦5,000, jimla ₦350,000. Sai sashi na biyu B, Alhaji Safiyani Jingir ₦10,000, Alhaji Salisu Salisu Ladanin masallaci ₦10,000, Malam Rabi'u kan iyaka ₦10,000, Malam Sa'adatu Ungorogo ₦10,000, Jibrin Muhammad Tukur ₦10,000, Ibrahim Adam ₦10,000, Malam Bello Mai Gwanjo ₦10,000, Hajiya Yaya Uwani Shu'aibu ₦10,000, Malam Muhammad Tilde ₦10,000, Malam Nuhu Yusuf ₦10,000, Malam Hassan Yusuf ₦10,000, Malam Aliyu Yusuf ₦10,000, sai Suleiman Adam ₦10,000, Musa Adam ₦10,000, Malam Sabitu Yunusa Gurum ₦10,000, Alaramma Umar Bukur ₦10,000, Salisu Agaji Bauchi ₦10,000, iyalan gidan Malam Abdulrahman ₦10,000, Abdulrahim ₦10,000, sai na Lami Ɗan Garba Jingir ₦5,000, sai Malam Abubakar Bafulatani ₦10,000, jimla ₦195,000. Sai sashi na uku C, Malam Sa'idu A. Imamun Laranto ₦10,000, Hafiz Haruna Ismail ₦10,000, Alaramma Umar Mika'il ₦10,000, Imam Jafar Usaini limamin 'yan taya ₦15,000, sai Malam Muhammad Abdullahi Imam ₦10,000, sai Malam Muhammad Ancau ₦10,000. Sai Malam Hamza Muhammad Sani Agaji ₦10,000, sai Malam Hassan Abdullahi Imam ₦5,000, Professor Abdulrahman Lawan, University of Jos, ₦15,000, Sheikh Abdulaziz Yusuf, Jama'atun Nasril Islam, ₦10,000, sai masu haƙan makabarta ₦10,000, Malam Abdulkarim Usman ₦5,000, Hajiya Aishatu Bala ₦5,000, Malam Muhammad Haruna Hassan ₦10,000, Alhaji Magaji Mai Manja ₦5,000, Malam Ali A. Yusuf ₦5,000, sai shugaba Alhaji Dogara Ishaq ₦10,000, Malam Umar Mai Ƙasar ₦5,000, sannan Malama Aishatu Abdullahi ₦5,000, sai Malama Iyami A ₦5,000, sai Malam Abubakar Tican Kurame a 'yan taya ₦5,000, Malama Hawa'u Muhammad Ɗayyab layin 'yan doka ₦5,000, Malam Abdullahi Sa'idu wato kwanar malamai, wacce da ake ce mata kwanar mutuwa, kwanar malamai unguwar Rimi ₦5,000, sai Malam Idris Hawariyun layin zana ₦10,000, sannan sai Malam Ukasha Agaji ₦5,000, sai Malam Adamu Direba ₦5,000, Hajiya ta Sallah A Yahaya ₦5,000, sai Malam Muhammad Bijilanti ₦5,000, sai Alhaji Dauda direban jiha ₦5,000, sai Alhaji Mu'azu Dan Darazau direba ₦5,000, sai Malam Alhassan Jafar layin zana ₦5,000, Malam Ibrahim na Talatu ₦5,000, sai Malam Yunusa Nasarawa ₦5,000, sai Ustaz Aminu Sadis Jama'atin Nasril Islam ₦10,000, sai Alhaji Wali Rikos ₦5,000, sai Malam Nasiru mai takalmi ₦5,000, sai Malam Ibrahim Bunkure ₦5,000, sai Malama Hawa Shu'aibu ₦5,000, sai Malam Salihu Muhammad Sakaba ₦10,000, sai Malam Abubakar Ismail ₦5,000, sai Sabi'u MS Yahaya ₦5,000. Sai Alhaji Sa'adu Mai Doya ₦5,000, sai Malama Inna Garba ₦5,000, Malam Shu'aibu Shehu Jingir ₦5,000, Malam Balaraba Zakariya Agaji ₦5,000, Alaramma Ibrahim Abdulkarim ₦5,000, Malam Muhammad Abubakar Ladan ₦5,000, Malam Yusuf Nuhu Mai Ƙasar ₦5,000, Malam Muhammad Haris Shehu ₦10,000, Malam Yahaya Muhammad Gurum ₦10,000, Hafiz Abdullahi Musa Galadima ₦10,000, sai Malam Ibrahim Baban Nazi ₦5,000, Malam Abubakar Usman ₦5,000, Malam Nuhu Jingir ₦5,000, Malam Adamu Gwaskwaram ₦10,000, Liman Malam Yahuza Liman Malam Yahuza Gwaskwaram ₦10,000, sai Alhaji Salisu Fa'ida ₦5,000, Alhaji Yunusa Mai Gwanjo ₦5,000, sai Alhaji Ahmad Ibrahim Protocol ₦10,000, Malam Ishaq Dalli ta Agaji ₦5,000, Malam Abubakar Yunusa Ungorogo ₦5,000, sai Malam Sale Abdulkarim ₦5,000, sannan sai Malam Mu'azu Suna Ƙasar ₦10,000, sai Alhafiz Ada'ur Rahman Dr. Alhassan Sa'id ₦10,000, sai Alhaji Yusuf Mai Akorukura ₦10,000, sai Alaramma Usman Usman ₦5,000, sai Alhaji Isa direban Malam ₦5,000, sai Alhaji Daji Ungorogo ₦5,000, sai Malama Iyami Salihu Rafin Bauna ₦5,000, sai Alhaji Adamu Ayuba Agaji ₦5,000, sai Malam Hashimu Muhammad Ladan ₦5,000, sai Malam Rabi'u mai kula da masallacin Sarkin Mangu ₦5,000, sai Malam Abubakar a Sudani ₦5,000, sai Malam Abu Zarri S Yahaya ₦5,000, jimla ₦490,000. Sai sashi na huɗu, ma'aikatan ofis D. A Sheikh Muhammad Athani Hajjangir Hafizahullah ₦100,000.
Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin naira 70,000, Sheikh Nasir Abdulmuhuyi naira 65,000, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Baba Sa'i naira 50,000, sai Hafiz Bala Yusuf Idris naira 40,000, sai Barista Aliyu Alhassan Sange naira 30,000, sai Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe naira 40,000, sai Hafiz Aminu Yusuf Nuhu naira 30,000, sai Sheikh Madu Mustapha naira 30,000, sai Alhaji Ibrahim Shafi Isaac naira 25,000, Malam Ibrahim Abdullahi Gagare naira 30,000, Kanal Adamu Girba retired naira 10,000, Dr. Hassan Abubakar Dukko naira 10,000, Ustaz Umar Hassan Gusau naira 10,000, Hafiz Abdulmumin Aliyu naira 10,000, Malam Bala Adamu Sani naira 10,000, Alhaji Idris Sa'id Malwa naira 10,000, Malam Muhammad Muhammad Abubakar naira 10,000, Honorable Ahmad Ashiru naira 10,000, Malam Usman Ladan Mereke naira 10,000, Malam Isa Musa naira 20,000, sai Malam Rabi'u Musa naira 15,000, Malam Ibrahim Umar naira 10,000, Malam Sani Yunusa Kura naira 15,000, sai Malam Muhammad Gidado naira 10,000, Malam Aliyu Ibrahim Jalingo naira 15,000, Dr. Muhammad Muktar Adam naira 10,000, Dr. Muhammad Awal Kafawi naira 10,000, Malam Sunusi Harun Imam naira 10,000, Ibrahim Abubakar Ibrahim naira 10,000, sannan Malam Abdullahi Baba naira 10,000, Malam Ɗayab Salihu naira 10,000.
An faɗi Malam Nasiru Tukur?
Na.
Malam Nasiru Tukur.
Na. Na. Malam Nasiru Tukur. Malam Nasiru Tukur naira 10,000. Sai Alhaji Aminu Abubakar naira 10,000, Alhaji Bashiru A Sani naira 10,000, Alhaji Mansur A Sa'id naira 10,000, Alhaji Rabiu A Yahaya naira 10,000, Malam Umar Agaji Defense naira 10,000, Malam Adam Muhammad Abubakar naira 10,000, Malam Iftahu Shitu naira 10,000, Malam Musa Coach naira 10,000, Malam Murtala Idris Dan Maliki naira 10,000, Malam Abba Abdulmuhuyi naira 10,000, Babai Shehu AS Yahaya naira 10,000, Malam Gida da Direban Gombe naira 10,000, Malam Buhari Muhammad Yahaya naira 10,000, Malam Sani MED naira 10,000, Malam Abdulbasid Ibrahim Shu'aibu naira 10,000, jumla naira 905,000. Sai sashi na biyar E. Sarkin makafi da jama'arsa naira 15,000, Sarkin kutare da jama'arsa naira 15,000, Sarkin guragu da jama'arsa naira 15,000, Sarkin kurame da jama'arsa naira 15,000, Kwamitin wa'azin matasa na ƙasa naira 20,000, Kwamitin direbobin ɗaukan masu ɗaukan gawa naira 20,000, Bijilante masu zuwa 'yan taya naira 20,000, jimla naira 120,000. Sai sashi na shida, majalisar sa'i F. Majalisar sa'i an kashe musu kuɗi naira 410,000. Sai sashi na bakwai, wato gidan marayu. Allah ya ji kansu, Allah ya kyautata tamu bayan tasu. Iyalan gidan Ashek Ismail Idris Al-Mu'assis naira 50,000. Sai iyalan gidan sakatare Alhaji Adamu Musa naira 10,000. Iyalan gidan Malam Adam Ibrahim Mai Shafi naira 10,000. Iyalan gidan Malam Muhammad Awal Gurum naira 10,000. Iyalan gidan Malam Ahmad Usman Okene naira 5,000. Iyalan gidan Malam Abubakar Kaura naira 10,000. Iyalan gidan Alhaji Bello Dan Musa Agaji naira 10,000. Iyalan gidan Alhaji Isa Mai Blouse naira 10,000. Iyalan gidan Hafiz Zakariya Mu'azu naira 10,000. Iyalan gidan Dr. Bala Yahaya Kano naira 10,000. Iyalan gidan Malam Mu'azu Hassan Jingir naira 10,000. Iyalan gidan Malam Ahmad Najjar naira 10,000. Iyalan gidan Malam Adamu Gashuwa Yobe State naira 20,000. Iyalan gidan Malam Yakubu Jama'are Bauchi naira 20,000. Iyalan gidan Dr. Alhassan Potiskum Yobe State naira 20,000. Iyalan gidan Professor MBT Umar Jos naira 20,000. Iyalan gidan Alhaji Sahabi Sokoto naira 10,000. Iyalan gidan Alhaji Hashimu Agege Lagos naira 10,000, iyalan gidan shugaban ƙungiya Azare Bauchi State naira 10,000, iyalan gidan shugaban ƙungiya na Tafawa Balewa Bauchi State naira 10,000, iyalan gidan shugaban majalisar malamai na 'yan shanu Malam Ibrahim Abdullah naira 10,000, iyalan gidan sakataren agaji jihar Borno Alhaji Alkasim naira 10,000, jimla naira 305,000. Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Allah ya kyautata tamu bayan tasu. Sashi na 8 H, ma'aikatan asibitin sunna naira 20,000, alawus da isani na ma'aikata naira 115,000, sai kayan aiki naira 10,000, jimla ya kama naira 145,000. Jimlar abin da muka samu kuma muka kashe shine naira 2,920,000.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Sai rufewa, kammalawa kenan. Muna addu'a Allah ya ƙara mana ƙarin cin nasara, ya saka waɗanda suka gabatar da wannan zakka kuma muka raba ta cikin nasara da alheri, ya ji kan mu'assis na wannan ƙungiya ta Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malaminsa na sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dukkan magabata na alheri, ya ƙara taimakawa kalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda Allah ya nufa da kafa wannan alheri na cibiyar zakka, ya taimaki mataimakinsa da dukkan jagororinmu a kowane mataki, kuma ya sa aljannar Firdausi ta zama makomanmu da su baki ɗaya. Wa akirin da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wato a madadin mataimakin sakataren wato cibiya Hafiz Aminu Yusuf No, ni Ibrahim Sha'abi Sa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ji kan magabata, Allah ya saka muku da alkhairi masu ɗora mu da koya mana irin wannan aiki. Muna fata Allah ya wa zuri'arku albarka, ayyukan da kuka sanya a gaba na alkhairi Allah ya ɗora muku a mizani. Malam da yake jagorancin a wannan tsari na kalifanci da jagoranci a cikin tsari na tausayawa da rahama, muna fata 'yantawa da rahama da gafara da ake a cikin wannan wata, Allah Ubangiji ya sa ya samu tare da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Malam wannan aiki da ya karanta da mu, Allah Ubangiji ya sa mushi da alkhairi, ya sa mushi akan mizani, Allah ya ƙara tsawon kwanan shi da rayuwa ta zama mai albarka, Allah ya kare shi da dukkan wata kariya, su mara masa baya a cikin wannan ayyuka. Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su gudunmuwa, ka ƙara musu lafiya. Bukatun mu na alkhairi muna roƙon Allah biya mana. Iyaye da kakanni suka ba mu tarbiyya da malama ta addinin musulunci, Allah saka musu da alkhairi. Yan kasuwa da muke tare da su, Ubangiji Allah ka tallafa musu, ka kare dukiyarsu daga asara, ka tallafa musu. Yan siyasa Allah ka ba su ikon yin adalci bisa ayyukan da aka dora musu. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.